الرجيم.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم، إن الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها، إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما، إن الله كان عليما خبيرا. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القرب واليتامى والمساكين والجار ذي القرب والجار الجنب والجار ذي القرب والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم، إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله، وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر، ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله، وكان الله بهم عليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ne 17 ga watan Zulhajji, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1400 da shekara 45, ƙarshen shekara insha Allah, wanda kuma shine 23 ga watan Jun miladiya 2024. Ga mu a wannan fada, ko mu ce a wannan masallaci na masallacin Anas ibn Malik, sahabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, dan hidima a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waton a wannan shiya mai albarka, shiyar More, a wannan birni mai albarka, birnin Sokoto, birnin Shehu Usman Mujaddidi, tagammadahu Allahu bi rahmatih.
Amin.
Domin karɓa kira ta gayyata ta walima wanda ɗan uwa Malam Yusuf ya yi aure, kuma ya yi sa'a ya ɗauko ‘yar uwa kuma sabuwa cikin kwale cikin leda, Nana Firdausi, sunan ma akwai daɗi. Allah saka da alkhairi, Allah haɗa hankula. Akan wannan ya buƙaci cewa mu zo mu taya shi murna akan wannan auren, sannan kuma ya tanada muna walima, kuma mun ka zo muka ci walima har muka riga ɗan zuru ya gudu ko ya je shi ma ya waske. Husaini Adamu Zuru, sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta jihar Sokoto. Mu mun riga mun yi walimar tun ɗazu, kuma wannan walimar ta Malam Yusuf, Malam Yusuf ka gode ma Allah, domin walima ce wadda ta faro daga local government, ta wuce local government ta je jaha, ta wuce jaha ta je ƙasa. Yanzu ga mu tare da manya-manyan malamai da manya-manyan alaramomi da gangarau da gangara da gangare duka. Malam Alaramma Birnin Gwari, ɗaya daga cikin manya-manyan alaramominmu na ƙasa, gashi ya dire a wannan gurin, ya yi wa'azi, ya ja Alkur'ani, ya yi addu'a, ya yi, ya yi, ya yi, ya yi. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا ويوفقه ويجعل ما قاله خيرا لنا وأن يستعملنا ما قاله. Gaskiyar magana dai ya riga ya yi, da yake an fara da wuri-wuri, an fara wa'azin nan tun bayan la'asar. Muka iske manya-manyan malamai suna gabatar da wa'azi a wannan guri, kuma gashi har yanzu bayan sallar isha ana yi, duk da an ce a dakatar da sallar ishan sai an kare duka abin da ake yi. Allah saka muku da alkhairi. Husaini Adamu Zuru ya karanta muna hadisi wanda ya nuna ana jinkirtar da isha saboda akwai ma falala a wajen jinkirtar da wannan sallar ta isha. Saboda haka kuna da wannan falala a yau. Manzo Allah ce bancin da nike gudu in tsananta ma al'umma ta, to da wannan lokacin za a ci gaba da yi. Saboda kaga tunda annabi ya ce bancin da yake gudun a tsananta ma al'umma, ya nuna wannan yafi ne, amma gudun manzo Allah bai so a tsananta ma al'ummarsa, shi yasa sai ce to a rinka yi farkon lokaci, amma dai da falala ta kan to da jinkiri akai, amma manzo Allah bai son ya wahalar da mutane. Yuridu Allahu bikumul yusra.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
Wa ma ja'ala alaikum.
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Wa'innan ayoyi da wa'inda suka yi kama da su shine dalilin da yake sa ake gabatar da sallah a farkon lokaci, amma in ba hakan ba to za a jinkirtar da sallah sai daidai wannan lokacin zuwa lokacin da ke tahowa nan gaba kadan. Domin Allah na cewa yuridullahu bikumul yusra, Allah yana so ya sassauta muku, ya kawo muku sauƙi ne. Wala yuridu bikumul usr, Allah baya so ya tsananta muku. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, wata aya haka tace Allah baya buƙata ya saka muku kunci, ya saka muku wahala cikin addini. Addinin musulunci ba wahala.
Addinin Musulunci akwai sauƙi, addinin Musulunci akwai daɗi. Idan ka ga kai kana gani akwai wahala cikin addinin Musuluncin, kila baka shigo addinin Musuluncin gaba ɗaya ba, da Allah ke cewa udkhulu fi silmi ka.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Wannan aya Allah na gaya mana cewa ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafa, ya ku da kuka yi imani, ku shiga cikin addinin Musulunci gaba ɗaya, kar ka saka kafa ɗaya a gaba ka bar kafa ɗaya a baya. Kar ya zama a wajen sallah ka ce za ka yi sallah, amma abun da wanda baya sallah yake yi shine kuma kake a wajen mu'amala ka tsakaninka da mutane. Kar ka zama haka. Ka shiga cikin addinin Musulunci gaba ɗaya, wajen sallah, wajen azumi, wajen zakka, wajen mu'amalarka, wajen aurenka, wajen siyasarka, wajen kasuwancinka, wajen kiyonka, wajen aure, wajen duka a gane ka ce addinin Musulunci. Wannan shine udkhulu fi silmi kafa, ku shiga cikin addinin Musulunci gaba ɗaya. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaidan, domin hanyar shaidan shine zai nuna maka wannan ga abin da manzo Allah ya karanta a wannan ɓangare. To amma dai ai gaskiya magana, akwai shehu wane, akwai wani mama yana da albarka, akwai babban wane, akwai wani shi ma shi ko ga abin da ya ce, ga annabi ya ce, kai ko kana magana malam wani ya ce, ga manzo Allah ya ce, ga hadisi ingantacce a Bukhari ko a Muslim, kai ko kana nan kana wai annabi. To ka zan cikin waɗanda ke biya khutuwati shaytan kenan. A ka shiga Musulunci gaba ɗaya. In Musulunci gaba ɗaya shine yadda da abin da annabi ya zo da shi alar ra'asi wal aini, ka yadda da duk abin da manzo Allah ya zo da shi shine addini. Duk addinin da annabi ya yi shine addini. Idan zikiri ne, irin na manzo Allah zaka yi. Idan salati ne, irin na manzo Allah zaka yi. Idan sallah ce, irin ta manzo Allah zaka yi. Don annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Idan haji ne, ka irin haji manzo Allah. Annabi ya ce khudhu anni manasikakum. Idan komi ne zaka yi, ka zama kana koyi da manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasul
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Na'am. Wala wa rabbika.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa la tubtilu.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تبدلوا أعمالكم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبدلوا أعمالكم.
Birni. Wannan ayoyin duka suna nuna muna mu wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya ala ra'si wal aini. Wannan shine udkhulu fi silmi kafatan, ku shigo cikin addinin Musulunci. Amma ka ce kai musulmi ne, amma ka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, sai ka ɗauka kana kuma kuskuri ma kana gani a'a, ai wannan magana ta manzo Allah ba daidai ne ba. A ce ma annabi ya ce kullu bid'atin dalala, ko ce a'a, ai ba kullu ba, ai akwai kullun kullun, akwai kullun juz'iyya, akwai kaza. Wai kai tawili, kai dai kakkai aiki da hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A ce ma annabi ya ce iyyakum wa muhdathatul umur, kada ku bi abubuwan da aka kago cikin addinin Musulunci, ku tsaya inda annabi ya tsayar da ku. Kai ko sai ka ce a to yan ce ka bi abubuwan da aka kago, ai zamanin manzo Allah ai babu jirgi, ai zamanin manzo Allah ai babu keke, ai zamanin manzo Allah ai babu kamera, ai zamanin manzo Allah ai babu lasifika, ai zamanin manzo Allah ai babu fanka, ai zamanin manzo Allah ai babu mashe, ai babu, ai ba ai. Wai son kake kai dai dole ne sai ka saba ma annabi. Annabi ya ce kar a yi, wai dole sai ka yi tawili da adai saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don kai dan wuta ne. Ya ku jama'a, wajibinka ne ka yarda da cewa manzo Allah shine ake biya alal rasi wal aini. Abu na gaba, mu san da cewa addinin Musulunci baya tafiya sai idan kana taimaka masa. Kuma addinin Musulunci yana buƙatar taimako na ni, yana buƙatar naka, yana buƙatar na honorable, Yana buƙatar na sarki, yana buƙatar na ɗan kasuwa, yana buƙatar na hajiya, yana buƙatar na alhaji, yana buƙatar na alaramma, har da sakatare yana buƙata, yana buƙatar na social media, yana buƙatar ɗan agaji shi ma, duka ana buƙatar taimakon kowa. Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu fi sabilillah.
يا أيها الذين آمنوا.
Anfiqu mimma razaqnakum.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ina masu imani na garin More, na gidan More, na jihar Sokoto, ina masu imani, anfiqu mimma razaqakum, mimma razaqnakum, ku ciyar daga cikin abin da mun ka azurta ku da shi. Wallahi dukiyar da kake gani Allah ya baka, wallahi ba kai ne dibarar kace ba ta baka, Allah ne ya baka. Akwai wanda ya fi ka ƙarfi, akwai wanda ya fi ka hikima, akwai wanda ya fi ka ilimi, akwai wani can yana na farfesa ne, yana nan talaka, amma Allah ya ɗauko makudan kuɗi ya dankara maka, shi ko yana can yana fama da biro, talaka ne. Akwai wanda shirgege ƙato na, in ka kuskura kun ka haɗa hanya da shi ya makoye ka, wallahi. Amma kuma gashi nan talaka, kai ko Allah ya ɗauko dukiya ya baka. Ga wani shi kuma kyakkyawa ne, mai kyau ne, Allah ya hana mai dukiya, amma kai ga kanan baka ko kalluwa, amma ga dukiya Allah tara maka. Wallahi duk akwai su. Wannan dukiyar da Allah ya baka, bawan Allah, wallahi ka sani ba taka ke ba. Mimma razaqnakum, abin da muka azurta ku ne, ku yi amfani da wannan dukiyar ku gina masallaci. Yanzu ga wannan bawan Allah, baba ango, baba amarya na, o baba amarya ne, ka dibi masallacin nan da ya gina. Yanzu kai ka san adadin shekarkarun da wannan masallacin zai a wannan gurin? Ka san adadin waɗanda za su yi sallah a wannan gurin? Ka san adadin ladan da zai girba a wannan gurin? Amma wani fa idan Allah bai ganar da shi ba, wallahi zaka ga ya tara kuɗi. Wasu suna First Bank, wasu suna Ecobank, wasu suna da Unity, wasu suna, wasu suna, wasu ma sai a tsallaka, ba ma Najeriya ba, wani ya kai Ingila, wani ya kai London, wani ya kai America, wani Qatar, wani ma har Rasha yake kaiwa. Wai duka ya tara kuɗi, amma in ka bincike shi, masallaci nawa ya gina fi sabilillahi? Babu. Wani kuma zai gina masallacin, amma maimakon ya ba ahali sunna masallacin, sai kaga ya ɗauka ya ba yan bidiya. Wallahi in ka gina masallaci ka ba yan bidiya, baka samun lada. A wannan dole ne in gaya ma wannan, domin abin da Allah ke cewa, inna ma ya'muru.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة.
Bayan wannan kuma.
وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Ka tsaya ka ji abin da Allah ke faɗa, bawan Allah. Innama ya'muru masajidallah, sai da aka kawo adatul hasar, wa'inda ke raya masallatayin Allah su ne man amana billah, wanda ya imani da Allah. Don Allah, wanda ke ganin cewa idan ya kawo hoton wani ya laka a shago ne, ya kawo hoton wani alhaji ya laka a shago ne, wai wannan hoton zai hana a shiga a yi sata, yana da imani da Allah? Wanda ke ganin cewa idan ya kawo hoton wani ya laka a gidansa ɓarawo bai shiga, anya yana da imani? Wanda ke ganin cewa akwai wani wanda ke tashi ran tashin kiyama, ko ka so ko baka so ba, shi ne ke tashi da babbar riga ya sa mutane cikin aljihu ya kai su aljanna, ba fa Allah ba. Shi zai kai sa su cikin aljihu ya kai su aljanna, ba Allah ba. Allah adda aljanna, amma shi zai smuggle din mutane ya ɗauke su ya kai su aljanna. Ga Annabi Muhammad, ga Annabi Ibrahim, ga Annabi Musa, ga annabi, ga annabi, ga annabi. Duk wannan ba aikin suna ba, amma shi ɗai kadai ne zai smuggle din mutane cikin aljihu ya kai su cikin aljanna. Don Allah yana da imani irin wannan? To in ka ɗauki masallaci ka ba irin wannan fa, Yanzu wanda zaka ɗauki masallaci ka bashi ka gina masallaci, maimakon ya zo ya raya masallaci Allah, yayi sallah, yayi azumi, yayi zikiri, yayi salati na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ɗauko mutum sai ka kawo shi masallaci, sai ɗauko ganga yana kidi a masallaci. Ko yan bidiya ba sa kidi masallaci do Allah? To do Allah, wanda ke kidi masallaci anya yana da imani? To innama ya'muru masajidallahi man amana billah, wanda ya imani da Allah su ne ke raya masallatai Allah. Allah ka saka mu cikin su. Bayan ya imani ya raya masallaci Allah, sai Allah ce wa aqama salata, ya tsayar da sallah. Babu mai tsayar da sallah sai ahli sunna. Kusan da wannan, ba mai tsayar da sallah sai ahli sunna, domin ahli sunna shi ke yin sallah kamar yadda manzo Allah yake koyarwa. Idan ka shekara miliyan kana sallah ba irin sallan manzo Allah ba, sunan ka baka yi sallah ba. Don wani ya zo a masallaci ya iske manzo Allah ya yi sallah, ya zo ya yi sallah, bayan ya kare sallah sai ya zo ya iske manzo Allah, wa manzo Allah sallama, manzo Allah ce masa wa alaikumus salam, amma irji'i fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma kai sallah don baka yi sallah ba. Me yasa annabi ya ce mai bai sallah ba? Don bai sallah irin ta manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wa qama salata wa ata zakata, ya ba da zakka. Alhazai ku ji tsoron Allah, wallahi ku ba da zakka. Alhazai suna da kuɗi, ƴan siyasa suna da kuɗi. Yanzu shedan nana yana kada ma ƴan siyasa wata ganga. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ɗan siyasa ya je ya sata dukiya, ya saci dukiya al'umma, sai kuma a bashi fatawa ko kuma shaidan ya bashi fatawa cewa wannan dukiyar bata da zakka don haramun ta, sauraka babu zakka, sauraka bai hidda zakka. Wallahi ka kara ma kanka wani bala'i, ba ka kara ma kanka bala'i. Domin dukiya abin da ake nihin mallaka, abin da kan mallaka ta hanyar halal ne oho, ta hanyar haram ne oho, in dai ka mallaka dole ka hidda mata da zakka. To sai kaga yan siyasa ba sa hidda zakka, sai kaga mutane suna cikin buƙata, ana cikin talauci, amma ba ka gane suna da kuɗi sai lokacin zaɓe. Lokacin zaɓe na yi sai kaga suna hidda manyan-manyan kuɗi, suna zuwa suna sayin delegate, suna zuwa suna sayin group group na mutane, suna zuwa lokacin kake gani suna da kuɗi. Amma yanzu kowa ya riƙe, wannan ya samo ya riƙe, wannan ya samo ya riƙe, an bar mutane cikin talauci. Anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun, kamin wani yini ya zo, wanda wannan yinin fa la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a, ba ciniki balle da kake bari ka je ka yi ciniki a ran tashin kiyama, wala khulla, babu wani dan uwantaka balle ta kace wani dan uwana ne, ai zai zo ya beli na, ai na da wani dan uwa, ai ustazu ne yana da karatu alqur'ani, bari ya zo ya cece ni. Babu wannan a wannan ranan. Babu duk wani wanda kake ganin cewa masoyinka ne a lahira wai zai hana maka shiga wuta ko zai kare ka daga shiga wuta, bai isa ba. Kai in ma yana biyar ka wuta haƙƙe naka, ko da kutankuce aka yi kwani bai yahe ma sai ka biya shi. Ana yahewa ne tun nan duniya. In ka san kana biyar mutum bashi nan, ko ka san ka ci amanar mutum, to tun nan duniya ka nemi ya yahe maka. Idan ka je lahira bai yahe maka, ko da babanka ne bai yahe maka, ko da mahaifiyarka ce ba ta yahe maka, kai ko ma wane ne ba zai yahe ma ba, saboda tun nan duniya ake yahewa ne. La bai'un fihi wala ghulla wala shafa'a, babu wani ceto ballin ka ce ka kwanta a saka aljihu a cece ka, ko ka ce ai wani na ceto mu kamar da kiristoci ke yi, wai kawai kai dai ka imani da Yesu, Yesu mai ceto. Wallahi ba mai ceton ka sai ka imanin gaskiya. Rana ce da yawma la yanfa'u malun wala banun.
Yawma la yanfa'u malun wala banun.
Sai wane ne?
Illa man atallaha biqalbin salim.
Allah ka samu gane, rana ce wanda dukiya bata da amfani, ya'ya ba sa da amfani, sai wanda ya zo da tauhidi. Saboda ka zuwa da tauhidi shi ke sa ka samu tsira. Alhamdulillah, na so in ɗan yi magana game da ko kuma in ɗan yi ma ango da amarya nasiha, to amma kuma na ga lokaci yana tafiya mun ɗan
Assalamu alaikum mala dakta. Mai kujeri ne ya nemi kujerin shi ya samu kaɗan fito.
Ok, to.
Muka fito masa da abin. Ci gaba.
To shikenan. Da agaji ya ce mu ci gaba. Akwai abin da nake so in ɗan yi muna bayani, yi muna nasiha gaba ɗayan mu, wanda nasiha za ta shafi ango da amarya, amma kuma ba su kaɗai ne ba, ta shahe mu mu duka gaba ɗaya. Wato abin da nake so in muna nasiha akan sa shine, mu ahli sunna mu ji tsoron Allah. Wani lokaci zaka gane mu muna sunna a wajen salatin manzon Allah, ba ma wani salati sai na manzon Allah.
Muna sunna a wajen zikiri, ba ma zikiri sai wanda manzo Allah ya koyar. Muna sunna a wajen sallah, za mu yi sallah irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibadodi muna yi, amma bil asafi shadid, bil asafi shadid, wani lokaci idan ka ga yadda muke zama da matanmu, wasu daga cikinmu, wallahi malam sai ka yi mamaki, saboda ba a ba wato ana cin amanar mace a lokacin da ana aure da ita. Zaka ga baya kulawa da ita, zaka ga baya cishe ta ga abin da ya kamata. Kai wani lokaci ma zai sa ta gaba ya rinka yi mata faɗa, kuma shine baya da gaskiyar. Mu sani wallahi wani ba rashin sallah ta yi za ta kai shi wuta ba, ba rashin tauhidi ne zai kai shi wuta ba, cin amanar matarsa za ta kai shi wuta. Muna samun complain da yawa yadda za ka ga mutum an kare da shi, ka san da shi, ka san ahli sunna ne, wani lokaci tare kuke sallah, amma idan matarsa ta kawo karansa aka zo aka zauna, sai kai wato in ana saye ne 10,000, yanzu ba za ka iya saye ne ₦10 ba. Saboda mi? Saboda cin amana. Wallahi cin amana ga iyali abu ne wanda Allah mai girma da ɗaukaka baya yahe shi, baya yahewa sai an jeran tashin kiyama. Ahli sunna mu a rinka ganin sunna a wajenmu, a wajen mu'amala mu tsakaninmu da matanmu. Haka su ma matar mu rinka ganin sunna a wajen mu'amala su da mazajensu. Akwai kuskure ƙwarai da gaske yadda kake ganin wani lokaci da ɗan bid'a da ahli sunna in ka je zamantakewa duk kala guda ne, duk kala ɗaya ne. Har ma an lalaci ya kai ga lalaci yanzu, lalaci ya kai ga lalaci yanzu, sai ka ji ana cewa wai mutumin da ke kulawa da matarsa, wai sai ka ji ana cewa ai wannan ai dan boko ne. Wai yanzu har ana ganin cewa wai ɗan boko sun yi kulawa da matansu bisa ga malaman addini. Ɗan boko me ya sani in ba kai? Wallahi in kana buƙatar ka san zamantakewa ta ƙwarai, ka zo ka karanci littafi Allah da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In kana buƙatar ka san wayewa ta zamantakewa tsakanin miji da mace, ka je ka karanci sunnan manzo Allah, ka je alqur'ani, wa ashiruhunna.
وعاشروهن بالمعروف.
Tsayana Alaramma, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku zauna da wa'annan matan da kyautatawa, babu zage, babu cin mutunci, babu hana abinci. Akwai wani fa wai in ta yi masa wani laifi gaba ɗaya ranar ma bai bata abinci, bai bata kayan cefane, wai saboda ta yi mai laifi, wai bai bata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce iya zunubi, iya zunubi shine ka hana ma wanda shine ya kai ne ya kamata ka bashi abinci, ka hana mai abinci. Iya zunubi, an gama zunubi kenan. Babu wani zunubin da ya wuce wanda shine kai ne an wajibi ka bashi abinci, amma ka zo ka hana masa wai saboda kila ya wani lokaci ma idan aka zo aka yi bincike kai ne ke da laifi, amma kuma wai haka kuma sai ya hana mata abinci. Wani shi kuma mokodona mokodona, ga kuɗin ga komai, amma kuma sai ya bar matarsa cikin wahala. Shi ko in ya hita fa shi yake yi fa. Mun samu wani Alhaji ko gidajensa duk makotansa ba wanda ya san adadin gidajensa, kai ko shi sai ya tsaya wani lokaci ya tsaya ya ɗauko record sannan yake gane adadin gidajen da ya mallaka, banda shaguna. Amma matarsa ta taba kawo ƙara a gidana, ta ce wallahi malam gongo ne yake auna mini, na wanga gongo na Peak Milk na shinkafa da ni da 'ya'yana, sai ya auna sai ya bani. Kayan miya ne duka ya saya ya sa cikin ɗaki ya kulle, ya ɗauko shinkafa gongo ɗaya, sai ya je ya ɗauko magi ɗaya, ya ɗauko farin magi ɗaya, sai ya zo ya ɗauko ya kuka haka, sai ya haɗo, sai ya zo ya ba, sai ya ba ta, sai ce to shi kenan shine abincin ku yau gaba ɗaya. Shi ku ya hita shago bai dawowa sai cikin dare, kuma buƙata yake in ya dawo cikin dare da shi da matan nan tasa sai a haɗu kuma a ci wannan ɗan gongon ga. Don Allah, don Allah, irin wannan alhajin ai gomma talaka, wallahi wallahi gomma talaka. Kai abunda Allah ke cewa Alaramma, liyunfiqi zu sa'atin min sa'ati.
لينفق ذو سعة من سعته.
To talaka irina.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
To ga wani aya.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
Muna.
Cikin wahala.
Sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra.
Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. War da Allah ya masa. Allah ya baka kuɗi da yawa, amma a ga matarka cikin wahala kullum, ƴaƴanka cikin wahala kullum, wallahi baka gode ma Allah ba. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizqu, wanda shi kuma Allah ya talauta shi bai da kuɗin, to ko shi dai falyunfiqi mimma atahu Allah, ya ciyar gurgudun abin da Allah ya bashi. Kada ya zauna ai wallahi babu, saboda dole ki haƙuri, ai babu, dole kowa ya haƙuri, babu ba namiji ke baka fita nema. Ai wallahi duk wanda ya je nema yana samu. Yana daga cikin kurakuran mu, sai kaga mutum ya auro mace, ya kawo ta, ya zo ya samu gidan haya ya saka ta, sai ta ce mai a kawo kuɗin ke huɗu, ya ce ai ko mutuwa ta san babu.
Allahu akbar.
Mutuwa ta san babu. Ok, to kwanta babu. Namiji aka sani da kwantawa, wallahi je ka nemo. Ba ka zama ka ce wai baka da. Yana daga cikin wahala abun da ke damuwar mu, sai ka ga mutum baya da yau, baya da gobe, bai kuma da sana'a, kuma ga matan nan ya aje, sannan kuma ya ki zuwa ya je ya nemo ya kawo musu. Kai in ka nema garin ku baka samu ba, don Allah dan tsallaka, tsallaka kai Jega. In ka ji Jegan ba ta yi maka, ka ji nan ta yi kusa, tsallaka garin su Alarama Birnin Gwari, je Ilorin. To ga sakataren Izala ya ce ka je ma abun nan, ka je Nijar. In za ka je Nijar, ga Konni can, ga Tawa can, ga Yamai can, ga Doso can, ga Balle Yara, ga Hilinge, ga Talebere, ga duk je ka nemo. Ah, ok, wannan duk bai ba, je Lagos mana, je Ibadan mana. Ok, bai yi ma ba ko? To ga ƙasashen Larabawa can, je ka nemo, ga ƙasashen Turawa can, je ka nemo. Amma ka zo ka zauna, talauci na kwalkwalarka, ya kwalkwali matarka, ya kwalkwali 'ya'yanka, ya murkushe ka, ya murkushe su, ka zauna wa kai babu, to babu kwanta.
Allahu akbar.
Ai wallahi dole ya tashi nema yana samu. Ah, lokacin kwana kamin sallan nan ni tashi ni je ziyara kusan jihohi guda uku, jihar Kogi, jihar Kwara, jihar Oyo, cikin ƴan uwanmu da ke can da yawa suna can suna nema. Duk garin da ni je sai na samu wani ɗan Sokoto ko cikin garin Sokoto ko ƙauyen Sokoto ko ɗan jihar Kebbi, sai ka same shi a can, suna can suna nema. Amma kai kana nan olege da kwance wai babu, kullum kana faɗa da matarka babu, babu. Ka nema nan baka samu ba, don Allah wuce gaba. Wani kuma abin da problem ɗinsa, wallahi wai bai iya fitowa yayi sana'a a nan, saboda irin dan jarinsa bai ishe shi yayi sana'a babba ba, a sai dai kama maula, gashi ofishin wannan, gashi gidan wane, gashi gidan alhaji, gashi wuri kaza, yana maula. Wai bai iya ta karamar sana'a, wai wannan karamar sana'a walakanci ne. Amma zuwa roƙo shi ba walakanci ne ba? Ka samu karamar sana'a, in ka ji ba ta yi ma, wuce gaba. Akwai ƙasar noma, wa ardullahi wasi'a. Akwai inda Allah ke gaya mana cewa man yuhajir fi sabilillahi.
Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a.
Ka jiya ko? Wa man yuhajir fi sabilillahi, wanda duk ya bar garin su don Allah, ya je nema don Allah, don ya samu abin da zai tuwa ma kai ne asere, ya samu hanyar da zai bauta ma Allah lamun lafiya, ya bar garin su ya je wajen nema, yajid fil ardi muragaman kathira, zai samu mafita da yawa, kuma zai samu yalwa da yawa, zai tara kuɗi da yawa. Ai mafi yawa masu matuna, masu abun nan, so, psychology da wane ne, masu yan bincike ja ilimin zamani sun gano cewa mafi yawa wanda duk kaga ya samu kuɗi da yawa, to ba garin su ya zauna ba. Je babbar kasuwa ta Sokoto yanzu ka gani, duk wani babban shago da ka gani an cika shi da kaya, ba dan Sokoto na ba, ba dan Sokoto na ba, ko dai bazabar mai daga Niger, ko wani daga can a Cida, ko wani daga can, ko daga wani daga can, amma dai dan Sokoto, ko ni Inyamuri, ko wani shirgege Inyamuri ka here, sai ka gane shi kawai ya tara dukiya a Sokoto. Dan Sokoto na nan talauci na murkusa, ya ki zuwa ya biɗa, kuma ya ki barin garin. Shi kawai dai yu'azzibu nafsahu bi nafsihi, yana wa kai ne azaba.
To amma je wasu jihohi kuma ka gani, zaka iske yan Sokoto can su kuma suna ta nema, suna samu. To ashe in kaga ka nema a garin ku baka samu ba, to kar ka kuskura ka zauna talauci na murkusarka, kullum kana faɗa da hajiya, kullum kana faɗa da amarya, kullum kana faɗa da uwar gida, kullum kana faɗa da ta tsakiya, ana dambe, ana wane ne, liman ya shigo, wani lokaci har kotu. Mina na kika so? Wallahi ya sake ni. Mina na? Wallahi bai ya cishe ni, bai bani abinci. Baka ji kunya ba don Allah? Baka ji kunya ba? Namiji ya ce wai ya kasa ciyar da matarsa, kuma wai idan ta yi magana wai ta yi laifi. Wai don me za ta yi laifi? Ai kowa ya san akwai samu akwai rashi. Ai wallahi babu. Haba o olegede, don Allah je ka nema. Don Allah je ka nema. Mai nema yana tare da samu. Mai nema yana tare da samu, in ji Bahaushe. Ba, to ba Qur'ani ya faɗa ba? Duk wanda ya kama hanya ya je wajen nema, Allah zai buɗa masa. Amma ka zauna kai cikin wahala, kana ta faɗa da matarka kullum, ka bar ta cikin wahala, ta atamfa tun shekara 13, ta ma tun sada tun na amarci na tana ɗauke da, ka kasa yi mata ɗinki, sallah ta zo, ka ce a yi haƙuri, ‘ya'yanta a yi haƙuri. Gumi, ke halan baki san gumi ya tsa 4,300. To dubu da sai barin ci za mu yi? Don ya kai 50,000. Ha? Barin ci za a yi? Don Allah je bida a karamakallah. In ba ka iya zuwa kasuwanci, je ka samu noma, je ka yi noma. Yanzu jihohin nan da ni je ni gaya muku, da ni je wani guri sai abin ya baka shawa. Fulaninmu da ke cikin wannan yankin, yankin Zamfara, yankin Katsina, yankin Sokoto, da 'yan bandi suka addaba, suka kwakwace musu shanu, wasu duka sun hijira sun koma can. Suna noma. Sai ka iske Bafulatani ya ɗibi gona mai yawa, ya noma, ya ɗibi abun da zai ci da shi da iyali ne. Abun da zai ci da shi da iyali ne, sauran ya zo ya sai suwa. Ina nan wani ya kira ni daga cikinsu, bai daɗe da gudu ba, nan ya gudu wa cikin abin nan, cikin jihar Kebbi wa. Ya gudu ya koma can, sai gashi ya kira ni, don Allah in je in bincika masa nawa ake samun mota irin wannan Golf ɗin nan. Golf ɗin nan, wai nawa ake samun ta? Don Allah in bincika mai. Noman shekara guda ya ɗibi abun da zai ci, kuma gashi na zai sai mota. Kuma ya sai motar. Kai kana na wai ka ce wai babu. Ya yi tsada, je kai noma, in kai noma haka sai suwa ma. Je kai noma, ga noma nan, ga kiwo nan, ga komai nan, ka je ka yi. Amma ka zo ka zauna cikin talauci, talauci ya kwalkwale ka yau, gobe haka, ya kashe ka yau, gobe ya kashe ka, jibi ya kashe ka, kai ko kana nan buɗe baki.
Allahu Akbar.
Ai dai ko da dai ko mutum ne ya zo yau ya mare ka, ka ce to bari dai ina yin haƙuri, gobe ya mare ka, don Allah jibi baka ramawa. To talaucin da baka kai ma baka murkushe shi halal. Allah ka samu gane. Sakatare ya taso, kuma gaskiya ya kamata a ce ma na tsaya tun ɗazu. Muna addu'a ga wa'annan angwaye, Allah sa albarka cikin auren su, kuma Allah ya wa'anda suka yi aure, Allah ƙara albarka cikin auren su. Amarya, a ji tsoro Allah, ki wa mijinki biyayya. Mace aljanna tana ƙarƙashin mijinta, kuma idan ba ki wa mijinki biyayya ba, ba za ki ji daɗin zama da shi ba. Kuma idan ba ki ji daɗin zama da mijinki ba, to ke ba ki samu duniya ba. Duk abin da za ki samu, in ba ki ji daɗin zama da mijinki ba, ba ki samu komi ba. Kaddara ke a sarkin Sokoto, ke a gwamnan Sokoto, kai ko ke a shugaban ƙasar Najeriya, in mijinki ba ki jin daɗin mijinki, ba ki ji daɗin duniya ba. Kamar yadda shi ma namiji, duk abin da zai tara duniyan, duk mukamin da zai samu, in bai samu mata alkhairi ba, mai masa da'a da biyayya, bai samu duniya ba. Ad-duniya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Duniya duka daɗi ne, amma daɗin da ya wuce kowane daɗi shine ka samu mata albarka. Daɗin da ya wuce kowane daɗi, ki samu mijin albarka, ki mai biyayya, ya kirta miki. Kuma akwai wani abu, wallahi duk girmanka, duk mukaminka, in ka girma, wallahi kar ka ɗauka, kar ka mu'amalanci matarka da wannan mukamin da a gare ka. A'a, sausauto ka koma daidai da ita, sannan zaka ji daɗin zama da ita. In ka ce a kai ai honorable ne, wallahi baka sa wani honorable ba.
Sassauto ku ji daɗin zama da ita. In ka ce kai alhaji ne, ba ruwanta da wani alhaji ne. Kai ustazu ne, ba ka minti nawa? Allah ka samu dace. Dukkan yadda mukamin mutum yake, to idan yana so ya ji daɗin zama da matarsa, saukowa yake daidai da ita. Ah, yanzu akwai wani alhaji, alhaji ne mai kuɗi ne, amma kuma sai yake buƙatar ya auri yarinya warin iyarsa. To sai ya auro ta. To da ya auro ta, sai yake so ya gwada mata yana buɗe kafaɗa shi babba ne. Ita kuma ƙyar yarinya ce. Ka san ƙyar yarinya ita ba wani abu, duk abin da kai kake tunani ba shine gare ta ba. Ita babban abin da take buƙata in dai karamar yarinya ce shine wasa kawai, wasa kawai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kalli Abdurrahman sai ke ce masa, "Hal tazawwajta? Kai aure?" Yace, "Eh, tazawwajtu." Yace, "Mi ka aura?" Yace, "Na auri bazaura ne." Yace, "Halla bikran tula'ibuha wa tula'ibuk? Me yasa baka auri yarinya ba don ta yi wasa da kai, kai ma ka yi wasa da ita?" To yarinya, inda yarinya ce daga ƴar shekara 15, ƴar shekara 10, ƴar shekara 20, duka wasa take buƙata. Duk wannan abubuwan da kuke tsammani wai na mu'amala aure, wannan ba ta da shawa wannan lokacin, ba ta da irin wannan shawar, ba shine abin kawai dai wasa take so, sannan ta cika cikinta, ta koshi, a yi wasa, ta kwanta ta tabbacinta, shi ke da abin da take so kenan. To shi ko alhaji gani shi kai ba shine ba, a'a, shi dai ai babba ne, sai ya gwada mata shi babba ne. Sannan kuma buƙata yake dole mu'amalar da yake da matarsa ya shekara 30 dole sai yayi da wannan yarinya ya shekara 10. Sai ko ga rikici ya taso ge sai aka zo wajen mu, sai ni koma da shi gehe, sai yake mai ce, kai, abun tunaninka sai ka sauko da shi can sama saman, ka dawo da shi ƙasa daidai da ita. Mace ba za ta shawarta ba za ta zo mata ba ta zan tana shawar namiji sosai sai ta kai shekara 25. Daga shekara 25 ne zuwa sama. Ina wata an gane wannan. Turawan da kake ji suna cewa wai ya shekara 18, ƙarya ta. Ya shekara 18 tana da shawa amma kaɗan. Sai ta kai 15 san take da wannan shawar. 25. Wannan shekarkaru na wasa ne gare ta. Saboda in kana kai ne ke da rawanin sarkin musulmi, a ji rawanin ku yi wasa.
Allahu Akbar.
Ina watan ka gane wannan. Idan kai wani honorable ne, a je honorable ɗinka can, yan kai to a rinka ce ma honorable ne, in ka shigo gida wasa.
Hadda ni ma haka da nake.
Yau da agaji a je hular. Eh, cire uniform. Je a yi wasa, wasa take buƙata wannan lokacin. Hadda sakatare fa. Ba alaran maka dai ba, hadda sakatare. Aje shekarunka za ka yi, aje mukaminka za ka yi, ka daidaito da ita. Shi yasa shi waton a auren da ya fi kowane aure an kafi jin daɗi shine yadda za ka ɗauke ta a bukiya, za ka ɗauke ta warinka. In ka haifi, in jikanya kace, ɗauka ta warinka. Ka gani? Ba wai warinka na wa'ancan shekarun ba, dibi yanayin shekarunta nawa take, a je shekara 15 ta kai ma da 15 ɗin. To sannan za ku zauna lafiya da ita. A Sheikh Aliyu Abdullahi Suleja, akwai Allah. Wallahi akwai Allah, amma sai an bi shi. Eh, hadda akwai Allah. Dole sai ka aje wannan matsayin naka ka dawo daidai da ita, to sannan zaman zai yi kyau, sannan kuma zai tafi a cikin saiti. Allah ka saka albarka ga auren Malam Yusuf. Ya agaje da suka tattaru a wannan guri da shugabanni da wane ne wane ne duka, muna muku fata alkhairi. Allah subhanahu wataala, kamar muna ganin Allah rama yana tsara wannan zai muni na farko a wannan shiya aiko? A to bai zama na farko insha Allah, akwai na biyu tafi insha Allah. Allah saka muku da alkhairi. Alaramma Birnin Gwari suna da kwamiti na dawa. Muna tare da shi a kwamitin dawa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na kasa. Muna tare da shi a wannan kwamiti na kasa gaba ɗaya. Sannan kuma suna da kwamiti na da'awa na jihohi wa'inda sun ka hada ana shiga cikin ƙauyuka, cikin Fulani, cikin ƙauyuka dai ana dawa. To yana cikin wannan kwamitin. Yanzu ma aka yi ni cewa ran Juma'a akwai wannan haɗuwa a Kwara. So kuma na ce ma alarama in ban je ba laifi ne ni. To amma yanzu kuma sai ni tuna da cewa a ranar Juma'ar muna da wata gayyata a nan cikin Sokoto, wani ƙauye. Ƙauye ne lungu ba mu faɗi.
Allahu Akbar.
Ƙauye ne, daji ne, nesa, kuma za mu je insha Allah. Saboda wannan ta sa jiya, shekaran jiya mun je wani ƙauye wanda ake ce ma Gidan Wawa, Wurno Local Government ce. Jiya mun je a Cida, shekaran jiya mun je a Cida. To ran Juma'a akwai inda za mu je, ran Laraba akwai inda za mu je, amma duk za mu faɗi sai mun dawo za mu faɗi insha Allah. Sakatare Husaini, Allah saka ma da alkhairi, za mu tsaya na insha Allah. Dan social media ɗana Mala Aliyu Usman ma'aji, Allah jikan ma'aji, ma'ajin ƙungiyar Izala, Allah shi masana.
Aliyu.
Duk sadda ni gane su sai da tuna da ma'aji, Allah jikan ma'ajin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Kamti Suna ta jihar Sokoto. Mala Aliyu, Allah saka muku da alkhairi. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sheikh Dr. Abubakar Usman Riba kenan, ɗaya daga cikin malamanmu, matasanmu, abin alfahari.